To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a nan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani, kamar yadda muka sanar da ku, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jiha suka wa lakabi da Dogon Aiki, ya ba da umarnin a tsaftace jihar Kano da duk ɓata gari. Wannan da kuke gani suna ɗaya daga cikin wanda muka kama. A baya mun nuna muku nasarori da muka samu, musamman masu shiga gidajen mutane da shaguna suna sacen wayoyi, da kuma masu amfani da adaidaita sahu, wato suna sane na wayoyi, wanda mutane da yawa sun gane su. Yanzu haka ana ci gaba da bincike. Waɗannan kuma, to, wayannan fa 'yan fashi ne da makami. Su ba wai sane suke ba ko sata ba, abin ya fi ƙarfin nan. Su ne iyayen gidan wayancan, su fashi suke yi da makami. An kama su, an same su da wasu kayayyaki da suke fashin da shi, gashi nan kuna ganin su, makamai, wukake ga su, sannan kuma har waya ma an samu a gunsu. To dai ga su, za ku ji daga bakin su irin abubuwan da suke da kuma irin wato makaman da suke amfani da shi da wuraren da suke zuwa. Bari an fara daga wannan. Yin magana da ƙarfi, me sunanka?
Sunana Aminu Muhammad.
Na?
Aminu Muhammad.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 28.
A ina kake da zama?
A Sabon Titi.
To, ga ka a Bompai. Gaskiya za ka gaya mana me kai aka kamo ka?
Eh, mun taho a titin Magon muka karɓi waya.
Ban gane ku karɓi waya ba.
Muka tara wani muka kwatan mai waya.
Da me kuka ci wayan?
Da makami.
Na wukan?
Ga ta nan.
Ta waye?
Tawa ce.
To, ba mu labari, ka kai shekara nawa kana irin waɗannan abubuwan?
Wannan shine shekara ta ta farko da na fara wannan abu.
Da kai da kuke yi?
Da ni da Abba da Mujahid.
Ina Abba?
Gashi nan.
Ina Abba?
Gani.
Ya sunan ɗayan ka ce?
Mujahid.
Na Mujahid. To, kamar da me kuke amfani abin hawa wajen fita wannan fashi na wayoyin mutane?
Da mashin ɗin.
Na?
Da mashin ne.
Wane irin mashin?
Mai ƙafa biyu.
To, bayan nan wurin ina ne kuma kuke zuwa kuke yin fashi na waya ɗin? Wane wurare kuke zuwa?
A titin Magon ne kawai muka karɓa.
Sai ina kuma kuke zuwa?
Ba mu je ko ina ba daga nan.
Suna?
Sunana Sunana Abubakar Aminu.
Kai da ƙarfi mana. Shekaru?
Shekara ta 24.
Unguwa?
Ina zaune a unguwar Gaidadiga.
Me kai aka kamo ka?
Na yi ƙwacen waya.
A ina?
A nan titin Magon.
Da me aka yi amfani wajen ƙwacen waya?
Da wuƙa.
Da kai da akwai?
Da ni da Aminu da Mujahid.
Suna?
Mujahid Muhammad.
Shekaru?
23.
Unguwa?
Na'ibawa.
To, ga ka a wajen 'yan sanda, me kuka yi?
Ƙwace muka yi aka kama mu.
Da me kuka yi ƙwacen?
Da wuƙa.
Wani abun hawa?
Babur ne mai ƙafa biyu.
To, kai na ga kaman in kuka duba fuskar wayannan za ku ga cewa ta bambanta da ta wannan. Kai ya kuke da waɗannan?
Ni ranar kira na suka yi na tuƙa babur, na faka sai suka anso. Mun tafi sai aka riƙe mu aka kama.
Ya kake da su wayannan?
Ni wannan ban san shi ba, wannan na sani.
Wannan baka san shi ba, wancan ka sani. To, shi wancan ɗin a ina ka san shi?
Wancan yana sai da ƙanƙara ne da azumi, ni ina siyarwa a kwanar Gandu da shi Ɗorayi Ciranci. To in muka je gidan ƙanƙara na Sharaɗa aka sako mana a mashin, in muka zo kwanar Gandu da sai ajiye mun a wuce mai da shi, a nan muka haɗu da shi.
To, ya aka yi aka shiga kuma harkar sata?
Wallahi Allah ranar tsautsayi ne nan.
Eh, a gaya mana a cikin kuwa ya kawo maganar a yi sata.
Shi asali yanzu taba yake siyarwa, sai ya kira ni ya ce in zo mu je 'Yan Kaba. In yi mana tuƙi za mu anso taba. To ya ce dai suna ƙwace mai taba in sun siyan mai, da muka je sai mai taba ya ƙi bari mu haɗu, ya dinga wala-wala. Mun taho a mashin sai suka ga wani yana taɓa waya a babur. Sai suka ce mun tsaya, da na tsaya sai suka je suka anso.
Su wa kenan?
Wannan mutum.
Eh.
Sai suka je suka anso ta suka dawo suka hau, sai na murɗa babur muka.
To yanzu an tambaya kai ya aka yi ka koyi wayannan, ya za a ce kenan? Dalilin waye?
Dalilin wannan.
Na?
Wannan.
To a taƙaice dai akwai abin da nake so na muku, irin wannan yawancin matasa ba komai ne yake sa su wato faɗawa irin cikin wannan hali ba sai mu'amala da abokantaka da ɓata gari. Kana ganin wannan za ka ga cewa akwai alamun daga fuskar sa kamar bai daɗe da shiga ba. Za ku gan shi kamar bai gama canjawa kamar su ba, su kuma gashi nan. To jan hankali daga iyaye shine ya kamata kuna kula da irin yaran da 'ya'yanku suke mu'amala da su, wanda in ba kwa kula sai ku ga a ƙarshe suna faɗa irin waɗannan hannun ɓata gari. Ubangiji Allah ya kiyaye. Waɗannan da kuke gani fa laifin su fa babba ne, babban laifi ne, sunansa fashi da makami, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu.
Muna godiya da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci.